A cewar mazauna yankin, wannan sabon hari da ya auku a daren Litinin shine karo na uku cikin ƙasa da mako guda wanda ya kai adadin mutane da aka yi garkuwa da su daga yankunan da abin ya shafa zuwa sama da mutum 30. Shaidun gani da ido sun bayyana cewa 'yan bindigar sun kutsa cikin garin Ɗanjanku da misalin tsakar dare, inda suka tsallaka katanga suka shiga gidaje suka yi garkuwa da maza tare da kashe mutum guda. A fusace mazauna yankin, mafi yawancinsu matasa, suka fito zanga-zanga da safiya, inda suka toshe hanyoyin Funtuwa zuwa Katsina domin nuna adawa da hare-haren da kuma gazawar gwamnati wajen samar da tsaro. A cewar wata mata da aka sace wa miji da 'ya da sauran 'yan uwa, dole ne ta sa suka fito zanga-zangar saboda suna cikin mawuyacin hali.
Sunana Mariya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu a maganan nan da ake ma a cikin abun mu ga su a bayan gari, ya ake so mu yi? Ni nan da kake kallo na, an ɗaukan man miji, an ɗaukan man yarinya. Kuma a yanzu maganan nan da ake, ina da mata ƙanena, ina da sirikata, har da goyon tagwaye tana can a hannunsu. A yanzu abin da aka ce a bayar, ₦10 ba mu da shi a ciki. Ga abin da suka ce a ba da a sako mana su a cikin miliyan 10, kuma abin da za mu ci ma mun nemo.
Shi ma Malam Ibrahim Abdullahi Ɗan Jos ya ce ba su da sauran zaɓi sai na fitowa su nuna baƙin ciki na halin da suke ciki ta hanyar zanga-zangar lumana.
Barayin nan 'yan ta'adda ranar duniya ta Allah za su shigo, su zo cikin garinmu dare da rana, su zo su ɗauki mutane, su kashe mutane. Sun yi mu ba mu da bacci dare da rana. ‘Ya'yayenmu da matayenmu yanzu haka akwai inda ke hannunsu, sun ɗiba suna hannunsu. Gonakinmu abin da muka noma sun hana mu mu ɗebo. Yanzu haka dole mun haƙura, dajin bai zo da mu da yaranmu, yunwa ta ma ishe mu marasa da zamu. Yanzu ga a daren jiya an zo an ɗabi mata 20. Wannan abu ba mu san abin da za mu faɗi ba. Yanzu abin da ya rage mana kawai, wanda ya rage wannan za mu yi. Mu mutuwa yanzu mun riga mun bata gaba. Iya abin da ya rage mana, wallahi tallahi mun riga mun yi shahada, na rantsi da Allah da Annabi.
To sai dai daga baya zanga-zangar lumanar ta rikide zuwa tashin hankali lokacin da jami'an tsaro suka iso domin tarwatsa masu zanga-zangar, inda ake zargin an kashe mutum ɗaya cikin masu zanga-zangar. Shugabannin al'umma sun yi kira da ɗauki matakin gaggawa, suna gargaɗin cewa rashin tsaro na iya lalata amincewar da jama'a suka yi wa gwamnati.
Sunana Abdulaziz Abdulaziz, wanda aka fi sani da Sardaunan Matasan Malumfashi. Shugabannin tsaro na ƙasa, tabbas mu hito mu ce shugaban ƙasa ya gaza, sun gaza. An tai Abuja an tara ma Senate President 'yan sanda da sojoji sama da 'yan sanda da DSS sama da mutum 100, Deputy Senate President sama da mutum 100, Speaker sama da mutum 60 70, Deputy Speaker sama da mutum 60 da 70. Sannan VIPs an tara musu 'yan sanda da SS suna ta bin su da jiniya. Ga inda ake da buƙata, tunda gwamnatin nan haraji muke biyan ta kuma tana biyan mutanen albashi, ta ɗauko su inda ya kamata su zo su yi aiki, su zo su yi aiki a tsare rayukan al'umma. Yanzu a duk Najeriya ba garin da bandit suka mai da garin cimma mutunci irin karamar hukumar Malumfashi a jihar Katsina.
Ƙoƙarin ji daga bakin hukumomi domin sanin martaninsu kan wannan zanga-zanga ya ci tura, sai dai a baya hukumomin sun ce suna bakin ƙoƙarinsu na ganin an magance matsalolin tsaron. Waɗannan hare-hare dai na zuwa ne bayan matakin sasantawa da aka yi da 'yan bindigar, abin da ke haifar da ayar tambaya na sahihancin sasancin da kuma makomarsa, musamman ganin al'ummar da ake kai wa hare-haren ne suka shirya shi ba tare da hannun gwamnati ba. Al'amin Suleiman Muhammad, FBM Hausa International.